Wannan rana da aka keɓe, an keɓe ta ne don mu ji yadda kuke amanna ko kuma akasin haka ga ayyukan 'yan sanda a ƙasar nan. Duk ma'aikacin gwamnati an ƙirƙiro su ne don su taimaki al'umma ga bisa tsaro da hada-hada. Shi yasa kowane jami'i na tsaro dole ya harka ko kuma ya ma'amala da mutanen da yake tsarewa. Wannan an kirkiro wannan satin ne don mu ga wani rawa muka taka da mutane suke so kuma da wanda ba su so, sai su gaya mana mu sake canza salon aikin tsaronmu. Kuma ina muku alkawari, duk wani abin da mutum zai furta, ba abin da zai same shi, iyaka mu gyara. An ce wanda ya iya allonsa ya wanke, to za mu wanke da allon nan namu in kuka gyara mu. Iyakan maganar da za mu yi kenan, sannan za mu zo mu tattauna. Duk inda kuka gani ɗan sanda, kamar ni dai nan tun da na zo jihar Katsina, duk wani DPO da na ji an ce yana amshe-amshe ko ɗan sanda ya amshe abin da bai ma ba a ce amsa ba, cutar da mutane, wallahi ina cire shi rana-rana. Kuma in kana da wani abu ƙorafi akan kowane ɗan sanda, kowane ɗan sanda, daga deputy commissioner of police har zuwa ƙasa, ka zo ka gaya mun, ni na san matakin da za mu yi da shi, zan ɗauka. Kuma za ku dinga haƙuri da mu ma 'yan sandan, saboda wani bi za a ma mutum transfer, ya bar iyalinsa maybe daga can Danja ko Batsari, a kawo shi Katsina. Na ɗaya, bai da wurin zama su. Na biyu, yana nan yana tunanin ya bar iyalansa ya suke, maybe ya bar su ba ko kwabo. Amma duk da haka bai sa mu je muna cutan jama'a ba, ba gaira ba dalili. To, ina muku marhaban, Allah ya mai da ku gida lafiya bayan wannan taune-taunen da za mu yi a kan ayyukanmu na 'yan sanda. Na gode.
Abin da za mu yi ɓangaren aikin 'yan sanda, mai girma kwamishina, godiya za mu. Don gaskiya duk sanda muka nemi yaranka, DPO Ɗanɗagoro, DPO Batagarawa, kusan su ne wanda muke mu'amala da su. To ba dare ba rana, kowane lokaci za mu buga waya, shi da suke siman mu su responding. To kaga babban abin da ake so kenan. Ba wai a ce ka buga waya ba ko a ƙi ɗauka ko kuma a ce ma ga wata matsala, to babu wannan gaskiya. Muna yaba ƙwarai da gaske. Kai kuma tunda Allah ya kawo ka, muna jin irin abubuwan da kake yi na alkhairi, duk suna zo mana. Kullum bayanin da ake, hatta jami'an 'yan sandan da wuya ka ji ana yabon wanda ke oga yana sama. To amma dai kai yabo kake samu. Allah ya saka maka da alheri. Kuma mune maka fatan Allah ya ƙara ɗaga likafa. Sannan kuma wannan hali mai kyau, domin yana da wuya ka ga mutum yana sabin a ce abin ajihun shi ma sai ɗauka ya ba, yana ta ba da, bai damu da wannan ba, sai guda guda. So don haka mune maka fatan Allah ya kai ka duk inda baka tsammani, wuri na alkhairi, da kai da mataimakanka. Shi ma Alhaji Aminu Gusau mutumin mu ne ƙwarai da gaskiya, zauna nan mun yi aika da shi. Akwai Randawa wanda shi kusan rabi da rabi ma Ɗanɗagoro ce. Saboda haka duka mu ne muku fatan alkhairi. Al'umma kuma, abin da nake fata ga al'umma, a riƙa ba da haɗin kai ga jami'an tsaro. Kamar yadda mai girma CP ya faɗi, aikin mu suke yi, kula da lafiya da rayukan al'ummarmu, ba abokan gabanmu ba ne. Idan wani ya zo maka biri-biri wanda baka gane ba, tun daga DPO za ka fara, sai ka je ka faɗi, wani ya zo ma ba kaza ba. Na tabbata trend ɗin da suke da shi na sama har ƙasa za su bincika, za su gane menene. To kuma alhamdulillah, mu dai a nan Ba mu taɓa samun wani complaint ba wanda za a ce ga wani abu wanda ba daidai ba ana kamantawa. So da haka muna kira ga al'umma a ba da haɗin kai, kuma duk abin da ya dace, ko mutum ka ga baka yarda da shi ba, ko wurin mu masu unguwanni da sauransu, ko a ruga wajen 'yan sanda, to shirye ake. Da an ga mutum ya zo da ɗan bandeji a kafa ko ga hannu, yana cewa shi daga wuri kaza yake, mashin ya kada shi ko kuma wani abu, a ruga a sanar da 'yan sanda. Mai yawa kila wani ɗan iskan bandit ne ya rugo yake so ya zo ya laɓe ya samu wurin kwana ko ya samu wurin zama. Sannan kuma baƙi masu yawan shigowa, mutum ya zo baza kuɗi cewa zai sai filoti ko zai sai gida ko ya kai nawa, shi ma ku buɗe idon ku sosai. Wanda ba ku yarda ba, ko wurin mu ko wurin DPO, a je a bincika. Saboda kana zana ana iya cewa kai ka je ka saida ma wani gida, ko ba haka ba? Ko wasu kwamishina naɗe kaza su yi ba ruwansu, ko ba haka ba? A ce ka ba da bayani ya aka kai kaza. Kana ganin ka samu wata 'yar 100,000 ko 500 ka murje ta, amma ga kin san gaba. Saboda haka baƙi, tsakani ga Allah sai mun buɗe ido ƙwarai da gaske, saboda miyagun nan yanzu suna ta gudu ko ina faɗa suke, musamman mu nan da yake Allah ya tsare mu. To sai mun ƙara buɗe idon mu, aiki ne na kowa da kowa wanda ya shafi kowa. Sannan kuma babban abin da zan ƙara jawo hankali, musamman limamai da sauran jama'a, addu'a. Ko da lokaci a ci gaba da addu'a. Allah ya ƙara mu zaman lafiya, kuma ya ba mu kamar damanan ta zo mai albarka, ya ƙara samu albarka a cikinta. A ƙasa gaba ɗaya mune mata addu'a, Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zauna da ƙasar nan lafiya. Allah ya ba mu sa'a. Kuma muna godiya ƙwarai, a cikin dubu mu al'ummar Ɗan Dagoro mu aka zaba. To kun ga mun fi kowa farin ciki game da wannan. Ko mu ne masu mazaunin AIG Zone 14, Katsina Kaduna Zone, muke masu mazauninsu. To kun ga babban alkhairi ne, ga DPO, ga civil defense, ga vigilante. So kun ga al'umma dukkanin wannan al'amari ne na kula da mu. Saboda haka sai mu ƙara ba da haɗin kai da taimakawa da information ɗin da ya kamata domin a samu a ƙara ci gaba. Ine ma masu girma fatan alkhairi da fatan Allah mai da kowa gida lafiya.
Gayyace mu domin mu zo mu tattauna, mu yaba ko mu kawo ƙorafi na hukumar 'yan sanda yadda ke gabatar da ayyukanta a wannan yanki namu. To gaskiyan magana, ni dai ba ganin ido ba, ni dai godiya nake so mai girma kwamishina ka yi wa jami'anka da wannan ita hukuma ta AIG din na wannan zone din. Abu na farko, wannan masallaci da aka gina, kamar yadda suka yi bayani, nan muke kamsa salawatu tare da su kullum. Ina so kuma kai mana godiya because ba a taba harassing wani a bakin gate ba ya zo zai shigo sallah, ko a ce maka kai ina zaka, ba a taba mana ba. To gaskiya wannan ya nuna kyakkyawar alaka da ke tsakaninsu da mu al'umma wannan gari na Ɗan Dagoro. Bayan haka, mai girma kwamishina, duk da a cikin 'yan sandan nan namu da ke wannan wuri akwai makarantar Ƙur'ani sosai wanda in ka ji suna karatu kamar kana ƙasar Saudiya, amma duk da haka cikinmu suka naɗa limamai da ke jan sallah a wannan masallaci. Da mun shigo za su ce bismillah a mana sallah. Kuma yana tabbatar maka cewa ba wai dan a'a, in suna karatun kamar a Saudi Arabia suke. Kaga wannan shi ma ya ƙara cementing relationship din mu tsakanin mu da su. Muna godiya kuma muna so a isa mana da godiyar mu a gare su. Bayan haka, al'umma da muke hudda da su, kamar mutum da muna taɓa 'yan siyasa, ka san ba a raba siyasa da ƙorafe-ƙorafe, amma har ya zuwa yau mu dai daga cikin al'umman mu babu wanda ya kawo mana ƙorafin cewa DPO na Ɓatagarawa ko DPO na Ɗan Dagoro ko yaransu sun masa abin da ba daidai ba. Hasali ma, mai girma kwamishina, in aka yi mana dan wani abu ya taso ruhu, aka dan yi abin da irin abin nan da ake yi ta mai girma mai gari ya ce aka naɗe mana yara, waya kaɗai muke bugawa. Da mun buga waya sai a ce a wannan yaran su dakta ne, da Allah ku sake su. So da Allah ya mana godiya, a ƙara mana godiya akan wannan. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna fatan alkhairi. Kuma ina tabbatar maka da cewa wallahi ni dai har ga Allah ba ni da wani korafi akan wannan hukuma ta nan AIG office ko kuma DPOs ɗin da ke zuwa Ɓatagarawa da Ɗan Dagoro.
Na Alhaji Aliyu Daura, mataimakin shugaban wannan ƙungiya da ake cewa PCRC jihar Katsina, wanda muke aiki tare da hukumar 'yan sanda mu kuma sanar da su abubuwan da ya kamata, wanda a yanzu zan yi kira ga dukkan mu nan baki ɗayan mu fito mu ba jami'an 'yan sanda goyon baya. Gwamnati ita kadai ba ta iya tafiyar da komai. Duk yanda ka ɗauki yawan 'yan sanda ka ce sai sun yi komi, akwai wasu abubuwan da ba za su san su ba. Kenan kai da kake cikin jami'ai, kai ya kamata ka riƙa sanar da abin da ya faru don su ɗan mataki. To dole sai mun fito mun ba da goyon bayan mu har mu kai ga nasara, da kuma adda Ubangiji Allah shi ba mu lafiya da zaman lafiya.
Mu ta fuskar 'yan sanda ba abin da za mu ce sai godiya. Musamman ni zan yi magana kai na, na zamna da police har na bar aiki a federal as director, kuma na zanna na PPO FCT command, na PPO a Gombe, na PPO a Zamfara, duk da baki farin ba civilian ne, kaga kenan na san menene aikin police. So muna ƙara godiya, Ubangiji Allah saka da alheri, ku kuma Allah sa ku gama lafiya. Kuma duk wani goyon baya da muke nema a yanzu, an soke duk wasu shirye-shirye da muke so za mu yi. A yanzu PCRC za ta yi sabon registration na members ɗinta. A da mutane sukan amshi rijistar PCRC ba aikin suke ba, sai dai in za su je ko Nijar ko za su je wasu wurare su riƙa amfani da abin. Amma a tsakani da Allah a yanzu akwai shirye-shirye da muke yi, za a yi registration, mutanen za su fito su ba da goyon baya. Muna roƙo sauran al'umma su ba da goyon ba su har mu kai ga nasarar wannan registration insha Allah. Ubangiji Allah sa mu kai ga nasara, ya kuma ba shugabanmu ƙarfin gwiwa gudanar da ayyukan da suke ciki tun daga jiha har zuwa birnin tarayya baki ɗaya.
Mai girma ya ce, "When you see something, you say something and you do something." In ka ga wani abu, ka ce wani abu, kuma ka yi wani abu. To idan muka dubi manya-manyan mu 'yan sanda, ba su hawan mota mai hayaki, kuma ba su ke zuwa daji ba. Amma sai kaga 'yan sandan mu waɗanda in an waya su za a tura, an bar su da mota, wani lokaci muna ganin su sai an tura su ta tashi. Ya kamata duk ɗan sandan da ke aiki, in dai da gaske ake saboda Allah, to a ba su lahiyayyen motoci. Muna da kuɗi a ƙasar nan, amma me yasa manyan ba su hawan mai yaƙi, sai su ba ƙananan masu yaƙi? To nan ma a gyara saboda samun tsaro.
Abin da na tunkari mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Umaru Radda, na tara duk tsofaffin motoci guda 18 na kowane police station da bai aiki. Na gaya mashi adadin kuɗin da za a yi gyare-gyare, ya haɗa kwamiti. Chairman ɗin wannan kwamiti, deputy chief of staff na gwamna a ofishin deputy governor. Aka gyara mana motoci guda 10. Duk wanda kaga mota yana hayaki bai lura da motocin shi, DPO. Kuma sababbin motocin nan da yardan Allah wata mai zuwa za su shekara ɗaya da Raɗa ya ba mu. Kun taɓa ganin an ƙwarzane ta? Kun san dalili? Wallahi kowane wata DPO za su zo nan Katsina mu yi mitin, mu san yadda dabarun da za mu dinga yi na maganan tsaro. Kuma sai na bi ba ban sa kowa bi sai na je kowane mota, ka buɗe boot bonnet ɗin motan ka, na ga ka yi service, ka wanke, ko wani abu da ya sai DPO ya mai da shi, ba na yadda. Shi yasa za ku ga motocin da Raɗa ya ba mu suna na hakuna mamaki ya aka yi motan 'yan sanda bai lalace ba. Sannan maganan ƙara 'yan sanda, yanzu akwai 'yan Katsina wurin su 300 da wani abu suna Kaduna suna training, kuma da sun gama za kowane shekara yanzu za a ɗauki 'yan sanda 20,000. Ganin manyan 'yan sanda ko AIG ko ni ko DC, sai dai baka bi ta hanya ba. Amma in dai kai ko ihu za ka yi, bari in gaya maka wani labari. Wani da muka shiga aikin ɗan sandan nan, muna Anini 2, mai girma AIG tare muka shiga aikin ɗan sanda. Wannan ɗan sandan sun je sun kama ɓarayi, 'yan fashi. Ina ganin yana so an ma kore shi, muna Anini 2. Sun an samu kuɗin da aka yi sa suka yi fashi, yana so ya danna wannan kuɗin. Yara ya kulle wani yaro da ya ce, "A ni baka bani nawa kason ba." Ya dinga buɗe mai wuta, inda wani ya ce sai mu kulle ƙaramin ɗan sandan. Shi da ya kubce kuwa sai tafi ya ce sai ya ga kwamishinan 'yan sanda, yana ta ihu. Shi kuma kwamishinan 'yan sanda ya zo bakin gate yana jin ana ihu, ya ce a bar shi ya shigo. Ta yadda aka tona ma wannan ofisa asiri, aka ba shi query, aka kore shi aikin.
In kana so ka gamu ka zauna, ai ba za mu zauna a cikin ofisin ba, wani bi za mu fito mu yi sallah, za ka ce to yalla bai na zo in ganka ne, ko zai ce a'a. Eh? Ni dai ofis ina a buɗe take. Sallah azahar la'asar ina nan zan sauko in je masallaci mu yi sallah. In ma baka gani ta hanya ba ka je ka tsaya bakin ƙofar masallaci kana da idar da sallah ka ce yalla bai na zo in ganka ne, ka gani ko ba zan saurare ka ba. Haka shi ma AIG kofansa a buɗe yake ga kowane ne. Kuma ni da na zo Katsina an raba nambobi na da yawa. Sannan maganan in ka ga abu ka faɗi, masu laifi kowa ya san su cikin yanzu na gaya ma akwai wani mai anguwa da muka kama kan me informant wanda ya ba yake ba da informant ya gudu ya bar garin, muka bi shi har Kaduna a mararrabar Jos muka kama shi. Yanzu abin da nake so gaya wa jama'a, wallahi kun ji na ce wallahi yanzu 'yan sanda ba irin na da ba ne. Wayan nan da kuka raina za mu tsakalo ka duk inda ka shiga, amma ba zan gaya ma inda muke tsakalo mutum ba. Amma kakka ka takama cewa ai ina. Kun san yaran nan da ya dinka zage-zagen 'yan sanda? Ya ce daga aiki har ƙasa sun ci kutuman, mun kama shi. Ya zo yana ko ba ku shi yana roƙo ba. Eh? To kakka takama cewa ina na gudu na je Lagos ko Port Harcourt, wallahi za mu samu ka duk inda kake. Yanzu mun kama su su huɗu. Almajirai mun kama 'yan shekara 11, 12, su za su zo su gaya ma 'yan ta'adda cewa ga inda 'yan sa-kai suke, ga vigilante, ga sai koma dabansu. Yaro ƙarami nawa suke bashi? Duk masu ba da informant ɗin nan wallahi kamar shi wannan da muka kamo daga mararrabar Jos, ya yi na ɗaya bai ga an bashi mai ƙarfi ba, shi ne ya gudu ya ce ba zai yi ci gaba da wannan abu. Nawa ake ba su? 5,000, 10,000, mutum ya anshi miliyan. In ban da jahilci da wawanci da rashin sanin addini. Ko waya kai mana ka ce ka san kana taimakon, ce ba mu wayan shi, za mu kama shi da yardan Allah. Mu ba aljanu ba ne ko mala'iku. Duk lokacin da kake, ai cikin 'yan sandan ma ƙanana akwai masu tsoron Allah da yawansu. In ka zo ka gaya mishi cewa gashi, shi ma zai je samu ko AIG ko deputy commissioner ko ni ya zo ya gaya mu a sirrance, kuma wanda zan ba shi aikin zan ce ka je wuri kaza, ga nan ban shi ya san abin da zai yi. Ina godiya ga mutanen Ɗandagoro.